A wajen wannan gudun fanfalakin sai yake magana, yake cewa in kun ce na gudu, sai ya kira sunan Annabi, sai ya ce to ku ce wana ma ya gudu, sai ya kira sunan Annabi. To dan Allah yana son ku yi muƙarana da wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yana raye zai yi APC ne ko PDP, da wanda ya ce in an ce ya gudu a ce wana ma ya gudu, ya kira sunan Annabi. Waye mai sul adabi? Definitely wanda ya ce in an ce ya gudu wana ma ya gudu da sunan Annabi shine mai sul adabi. Ba ku fito kun ce masa komai ba, kuka ja baki kuka yi shiru, kuka ja baki kuka yi shiru, waɗancan kuma kuka kai musu hari. To wannan wani irin rashin adalci ne? Kwanaki ba za ku manta ba, an samu wasu 'yan uwa masu yin shiri mai sunan shirin Fashin Baki. Akwai Barista Bulama Bukarti, akwai Barista Abba Hikima, akwai Jafar Jafar, akwai wannan wanda yake aiki a Freedom Radio nan. Suna dai shirin Fashin Baki da suka yi. Shi Barista Bulama Bukarti sai yi wata magana. Maganar da ya faɗa sai ya ce malamai ya kamata su ji tsoron Allah, su daina shiga cikin hidimar siyasa kai tsaye. Suna ganin, sai ya faɗi wata magana, zan hakaito ta, sai yake cewa kuna ganin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan zai yi APC ne ko zai yi PDP? Wata magana makamancin haka. Aka samu wasu baristoci a Kano da baristawa ne da wasu malamai suka taso, wannan maganan har shi Dr. Jaki na garin nan, wannan maganan cin mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ta yaya zaka yi ka ce inda Annabi yana nan zai yi PDP ko zai yi APC? Suka yi tayi, suka yi tayi, suka ce ya soki mutuncin Annabi. Sai gashi ga dan uwanku yanzu Dr. Jaki ya zo zai yi wannan gudun fanfalakin da zai yi, ya ce sunan shi Hijira. A wajen wannan gudun fanfalakin sai yake magana, yake cewa in kun ce na gudu, sai ya kira sunan Annabi, sai ya ce to ku ce wana ma ya gudu, sai ya kira sunan Annabi. To dan Allah yana son ku yi muƙarana da wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yana raye zai yi APC ne ko PDP, da wanda ya ce in an ce ya gudu a ce wana ma ya gudu, ya kira sunan Annabi. Waye mai sul adabi? Definitely wanda ya ce in an ce ya gudu wana ma ya gudu da sunan Annabi shine mai sul adabi. Ba ku fito kun ce masa komai ba, kuka ja baki kuka yi shiru, kuka ja baki kuka yi shiru, waɗancan kuma kuka kai musu hari. To wannan wani irin rashin adalci ne? Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umartan ku da adalci. Ina adalcin ku yake? Dan me kuka ja kuka yi shiru? Ina adalcin ku? Ina adalcin naku? Saboda dan uwanku ne ya faɗa kuka ja kuka yi shiru, su kuma waɗancan kuka kai musu hari saboda zalunci. Ina adalcin inda gaske kuke, in Annabi sallallahu alaihi wasallam kuke karewa? Ina adalci? Ba Allah ba ne tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa? Ba haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ba? Ba haka Allah ya gaya mana ba? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah yana son mutane masu adalci. Dan uwanku ya fito ya ce in ya gudu, ya kira sunan Annabi, ya ce wane ne ya gudu, kuka ja kuka yi shiru. Waɗansu kuma sun ce kuna ganin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan zai yi APC ko zai yi PDP, kuka ce sun ci mutuncin Annabi, wannan kuma kuka ja kuka yi shiru. Wannan irin rashin adalci ne, wani irin son zuciya ne wannan. Ya kamata a ji tsoron Allah, a dinga ajiye abubuwa yadda ya kamata. Kuma kun ga kamar yadda na faɗa, ba mu da niyyan abin da ya sa muka yi shiru ba ma magana, saboda wasu wahabiyan sun raya a ransu da shi Dr. Jakin da shi wani abu, su suna ganin kamar wai jin daɗi muke yi ya shiga wannan halin. Dan me za mu ji daɗi? Akan me? So muke ka shiryu, ka daidaita, ka dawo, ka nutsu, ka koma tafarki madaidaici. Alal aƙalli ko wahabiyancin kan za ka yi, amma ba da hauka ba. Ya zamana cewa kana yin abubuwa yadda ya kamata, kana magana yadda ya kamata, amma ba ka zo ka gama cika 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 baki cewan wallahi ba abin da aka maka. Kuma babu yanda za a yi, yan uwa ku lura, gwamnati ta ji mutum yana cewa a shirye muke, in kun zo za ku ga shirinmu, a shirye muke. Mutumin da yake gaya wa gwamnati haka, da Allah in ta tashi sai ta tura jami'an tsaro da tsintsiya? Ba da tsintsiya za ta tura su ba, saboda ya riga ya bayyana kansa cewa in an kashe shi zai iya kashe gwamna, ɗalibansa za su iya kashe gwamna. Kuma ɗalibansa sun fito sun yi ikirari, sun ce in an taɓa shi za su taɓa, in an kashe shi za su kashe.
To kaga ashe gwamnati in za ta je wannan gurin bata san wani irin makamai suka tanada ba, bata san wani irin bama bamai da harsashai da me da suka daddana a gurin ba. Dole gwamnati in za ta tafi, ta tafi da shiri, dan watakila zai iya yiwuwa sun tanadi makamai, watakila sun tanadi mabamai. Kaga gwamnati za ta tafi da shiri. Amma sai abin takaici, abin mamaki, mutumin da ya faɗi wannan kuma ana shiga sai gashi ana sa mai hijabi yana tsallakawa ta katanga da hijabi. Kaga wannan ba daidai bane. Da haka mutane muna faɗa da Jaki, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ka kyautata harcenka, ka kiyaye alfarman gwamnati, ka kiyaye alfarman malamai, ka dawo ka ci gaba da zamanka a Bauchi, kana nan cikin tanshinka ba komai insha Allah tabaraka ta'ala. Amma dai ka kiyaye alfarman bayin Allah, ka kiyaye alfarman da sukan gwamnati da sauransu. Ba sai ka yi faɗa da gwamnati zaka ci abinci ba yau, ba sai ka yi faɗa da gwamnati zaka ci abinci ba. Allah ya kyauta mana, Allah ya kyautata mana ƙarshen mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsare mu daga su'ul qadari. Daga ƙarshe, abin da nake cewa nasiha zuwa ga malamai, ga dukkan wanda Allah ya bashi mimbari. Allah tabaraka ta'ala bai ba mu mimbari dan mu fito mu faɗi son zuciyarmu ba. Duk wanda kaga yana tsaye akan mimbari, wannan mimbarin mimbarin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ana kyautata zaton ka yi aiki da mimbarin irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son a isar wa al'ummansa, a wayar ma da al'ummansa kai. In ya zama mimbarin ka ya zamanto gurin faɗan interest ɗinka da son zuciyanka da zagin gwamnati, to wannan kana yi wa kanka aiki ne, ba kana yi wa al'umman musulmi aiki ba, kuma kana yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake cutar mutane. Malami zai zo ya kafa mimbari, ya riƙe sifika, daɗin sifika da daɗin eko sai ya saɓe shi, sai ya zaci zai iya zagin kowa da kowa, ya zagi gwamnati, ya ci mutuncin shugabanni, ya zaci zai zauna lafiya. Ko in ya ga tarin jama'a a gabansa da suka zo, a zatansa wannan jama'an sun zo ne dan shi, kuma duk wanda yake wajen ya yarda abin da yake faɗa, ya yarda da abin da yake faɗa ne, sai ya zaci in sama za ta faɗo, wannan mutanen za su sa hannu su tare shi ya tsira. Wallahi ran da gwamnati ta tashi za ta rarime ka, ran da gwamnati ta tashi za ta rarime ka, zaka gane baka da wayo. A lokacin zaka ga duk mutanen nan sun watse maka, sifika ka ba za ta cece ka ba. Kamar yadda ya faru da Dr. Jaki, suna sallan asuba aka je aka same su. Wallahi da jami'an tsaron suka shiga masallacin, ina gaya muku yan uwa, suna shiga masallacin limamin sai ya yanke sallah, duk yanke sallah suka yi. Aka ce a kulle masallaci, jama'a suka fara, "Mu sallan asuba kawai muka zo, ba ruwan mu ba." To kun gani, sun gudu sun bashi. Ƙarshe hijabi aka sa ya tsallaka ta katanga. To me amfanin irin haka? Ƙarshe hijabi aka sa ya tsallaka ta katanga. Kun gani, ita gwamnati tana da ƙarfin da ba mai iya faɗa da ita sai Allah. Ba a iya faɗa da gwamnati sai Allah. Duk wanda kaga yana iya faɗa da gwamnati, sai dai gwamnati yar uwanta, amma ɗaiɗaiku ba su iya faɗa da gwamnati. Sun gama cika baki, sallah ma sun kasa yi, yanke ta suka yi. Na biyu kuma malamin su aka samu hijabi ya tsallake katanga. To me amfani irin haka? Me amfani irin haka? Da haka malamai, mu ji tsoron Allah, mu gaya wa mutane abin da Allah yake so, abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake so, mu zakkarar da su shugabanni inda hanyar da za mu yi musu nasiha in mun gansu mu gaya musu. In kuma ta kama dole sai akan mimbari za mu yi musu, mu yi musu ta hanya mai kyau, ta maganganu masu daɗi, maganganu masu kyau. Ka gaya masa zai ji, zai fahimta insha Allah. Shugaba ka mai nasiha, ka yi mai wa'azi, zai fahimce ka. Amma in ka zama na mabiya sun cika ma ido, sun ziga ka, ko daɗin eko ya ɗebe ka, ran da gwamnati ta tattaro ta biyo ta kanka, zaka gane baka da wayo. Don haka muna faɗa, duk ƙarfinka Dr. Jaki, ka tuna baka kai Abdul Jabbar ƙarfi ba, amma yau yana hannun gwamnati, ta riƙe shi gam ya ruku, ba kuma abin da mabiyansa suka isa su. Duk ƙarfinka baka kai 1 bisa 1000 na Sheikh Ibrahim Alzakzaky ba, gwamnati ta riƙe shi gam, shekara da shekaru yana hannunta, ta kuma hana komai da komai, ya kuma hannu. To kai da alal akalli duk cikin mutanen nan baka da mabiya ɗaya bisa dubunsu, kai ne zaka fito kai faɗa da gwamnati, ka fito ka zagi gwamnati, ka ci mutuncin gwamnati, ka zagi shugaba, me ya maka? Dan ma Allah ya sa gwamnan namu yana da haƙuri. To Allah ya ƙara wa gwamna haƙuri, Allah ya ƙara wa gwamna haƙuri, Allah ya ƙara masa haƙuri, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a state ɗinmu. Kuma shi ma Dr. Jakin muna mai fatan addu'an shirya. Duk wannan abin da ake yi, mu ba ma burin mu ga wani ya walakanta.
Ba ma burin mu ga wani ya walakanta, ba ma burin mu ga wani ya tozarta, ba mu burin mu ga wani ya fita daga cikin iyalansa ya yi gudun fanfalaki ya koma wani gari ya dinga gudun kiran gudun fanfalaki hijira. Ba mu da wannan burin. Muna burin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirye shi, Allah ya ganar da shi, Allah ya sa ya dawo ya yi karatu, ya bar wannan hayaniyar da yake yi da sunan sunna, tauhidi. Ƙarya kake yi. Ba wani musulmin da bai yadda da iyaka na budo iyaka na sayin ba. Akan ta muke, ba akan ta ake faɗa da kai ba, akan ka ce baka neman taimakon annabi ne. Kuma wannan kaɗan ne. Duk inda zaka je ka gudu ka tafi jami'ar Islamiyya ta Madina, ka je ka yi musu wannan haukan, ka ce baka neman taimakon annabi, a ranar mamlakar Arabiyyar Saudiya ta filla kanka, sai ta fille kanka. Kuma wallahi duk wanda ya raina manzan Allah, ƙarshensa kenan sai rayuwa ta masa kunci. Duk wanda ya raina annabi, ƙarshensa kenan sai rayuwa ta masa kunci. Da haka Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana imanin mu, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da shi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.